لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada ma wannan masallaci mai albarka yau 19 ko ga watan Jimadal Ula, hijira 1443, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma. Muna nan cikin Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 86. Yau za mu tashi farkon aya ta 87 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Na'am. Ubangiji madaukacin sarki yake cewa wa laqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa atayna Isa ibn Maryama al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah madaukacin sarki ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba, haqiqa mun baiwa Annabi Musa littafi na at-Taura wanda aka aiko shi da shi zuwa ga ainihin Banu Isra'il, wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul, sannan bayan shi kuma mun bibiye su da wasu manzanni. Allah ya aiko wasu manzanni bayan Annabi Musa domin yin da'awa ga ainihin Banu Isra'il. Allah ya ce wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinat, muka baiwa Annabi Isa dan na Maryam mu'jiza, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sai kuma muka karfafe shi da ruhi daga gare mu. Ubangiji ya ce afa kullama ja'akum rasulu, a yanzu kwa kasance duk sanda aka aiko muku da wani manzo bima la tahwa anfusukum, sai ya zama abin da ya zo da shi bai dace da son zuciyarku ba, istakbartu, sai ku kafirce da wannan abin da manzo ya zo da shi. Fariqan kazzabtum, wasu daga cikin annabawan sai ku karyata su, su ce abin da suka zo da shi ƙarya ne, ba daga gurin Allah ba, daga gurin Allah bai. Wa fariqan taqtulun, wasu kuma sai ku rinka karkashe su.
Yanzu kwa koma ya zama aikin da za ku rinka gabatarwa shine irin wannan aikin. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin aiko ko manzanci na ainihin Annabi Musa, cewa lalle Annabi Musa manzo ne kuma daga gurin Allah yake. Littafin da Allah subhanahu wataala ya bashi na Attaura, wanda yake na asali daga gurin Allah yake, bai halatta mu kafirce masa ba. Wajibi ne mu imani da manzon Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma mu imani da littafin da aka aiko shi da shi. Ina fata an gane, wajibi ne duk wani musulmi ya imani da haka. Kadai abin da zai biyo bayan imaninka shine, amma a yanzu ba za a yi aiki da abin da yake cikin wannan littafin na shari'a ba, saboda me? Shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ta shafe wannan shari'a. Yanzu za a yi aiki da abin da yake cikin Alkur'ani na shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan wajibi ne a imani da shi, amma ba wajibi ba ne a yi aiki da abin da yake cikinsa na shari'a, sai dai gaskatawa da imani. Sannan Ubangiji ya gaya mana cewa ya aiko wasu manzanni wanda suka zo bayan Annabi Musa, wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko Annabi Isa, shine ƙarshen manzo a cikin ainihin Banu Isra'il. Bayan Annabi Isa sai manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya ce wa ataina Isa bana Maryam al-bayyina, an baiwa Annabi Isa mu'jizozi. Dama al'ada idan Allah ya aiko manzo yana bashi wani abu da ake cewa mu'jiza. Ita mu'jiza shay'un khariqul ada, wani abu ne wanda ya saba abin da aka saba, kamar ka ce ya saba tunaninka. Ina fata an gane. Sai Ubangiji yake hada manzanni da shi, wannan abin zai nuna cewa lalle wannan manzan daga gurin Allah yake, saboda ya zo da abin da ba wanda ya isa ya zo da wannan abin sai idan daga gurin Allah yake. Kamar Annabi Isa yana warkar da ainihin makahu, in ya shafi idansa sai idan ya dawo. Yana warkar da mai albaras, mai cutar kuturta wacce ta yi tsamari zai kaza, in ya shafa da izinin Allah sai Ubangiji ya warkar da shi. Yana kuma tayar da ainihin matacci da izinin Allah subhanahu wataala. Kun ga wannan ba mu san cewa wani dan adam yana yin wannan ba. Idan mutum ya zo da shi muka gane cewa manzo ne, to sai mu yadda cewa lalle mu'jiza ce. Ina fata an gane. Ita bambancin mu'jiza da karama shine, ita mu'jiza tana gangarowa daga gurin annabawa ne, ita kuma karama tana gangarowa daga gurin salihan bayi. Ba wanda ya kora cewa babu karama, akwai karama, akwai bayin Allah wanda za su yi wani abu sai ga abun kamar ba haka aka saba ganin abubuwa suna gudana ba. Malamai suka ce duk wanda ya zo da wannan abin amrun badahi, to ana auna ayyukansa. Shin a gashin mutumin kirki ne yana tafiya akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan abin da ya zo da shi bai ci karo da wani nassi na shari'a ba, ba saban Allah ba ne, to sai a ɗauka cewa wannan bawan Allah ne. Ubangiji ne ya nuna karamarsa a bayansa. Akwai bayin Allah da yawa. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rubba ash'asa agabara law aqsama inda Allah la abarra. Da yawa a cikin mutane akwai wanda ake ganin su koma baya, ana ganin kamar ba su da wata daraja da za a ce sai an yi magana da su ko sai an sa su a cikin al'amura, amma manzo Allah ya ce da za su rantse da sai Ubangiji ya kuɓutar da rantsuwarsu. Ma'ana abin da ake nufi, da yanzu nan zai zauna ya rantse ya ce sai an yi ruwa, da sai Ubangiji ya haɗo hadiri, ruwa ya sako don a kuɓutar da su. Kun ga wannan in suka rantse aka yi ruwan ya zama mai, ya zama karama. Ubangiji ya kuɓutar da rantsuwarsu saboda dalilin girmansu da darajarsu a gurin Allah subhanahu wataala. Shine abin da Imam Ahmad yayi lokacin da aka kama su ana musu bulala da shi da manya-manyan malamai akan fatawar cewa Qur'ani a siffa ce ta Allah ba makaluk ba ne. Su kuma sarakan lokacin sun ce dole sai an yi Qur'ani fatawa a bisa cewa shi makaluk ne. Malamai suka yi ta tauriya, Imam Ahmad ya ce shi ba zai yi tauriya ba, yana nan akan zahirin magana, saboda idan yi tauriya Ya faɗa ragowar mutanen da suke hango shi ba. Kullun za a kama shi a cire riga a yi masa bulala, kullun a cire masa riga a yi masa bulala, har lokacin da sarki ya ga taurin ransa, duk ragowar malamai sun gudu, amma kai har yanzu kana nan akan fatawarka ba za ka canja ba. Sarki ya ce a ji a kawo mishi. Yana fitowa ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka kar ka nuna min fuskar wannan sarkin. Kafin ya shiga gurin aka ce sarkin ya rasu. Kun ga ya amsa, Ubangiji subhanahu wataala ya amsa yanzu. Kun ga wannan karama ce ta Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Haka ya tabbata a cikin sahabbai akwai wanda ya tafiya akan ruwa, kogi ya tafi ya taka kamar yadda kake tafiya akan ainihin sandauri. A kun ga wannan karama ce ta ainihin salihan bayi. Amma mutum ya zo ya kawo wasu abubuwa wanda suka saba wa shari'a ya ce wai wannan karama ce, to daga nan ne kuma za a sa masa alamar tambaya a ce ba haka ba ne. Da yawa za ku ga wasu da sunan addini sai mutum ya zo namiji yana gaisawa da mata, yana runguman mata, yana shiga ɗaki su keɓance daga ci sai mace, sai a ce wai duk cikin karamominsa ne. Har a rinka kawo wasu wuridai a ce waɗannan wuridan in dai laifinka ba shi da yawa in ka yi shi za su ci lada. Aka dole sai ka yi wani ƙaton zunubi sannan ka zo ka yi wuridin, in ba haka ba in ya je gama cinye zunubanka to kuma ladan ka zai ci. To in haka ne in haƙura man zamana ba sai na yi ba, ko ba haka ba ne ko? Tun da kaga shi ga aikin da yake sai in haƙura ba sai na gabatar ba. Haka akan yi irin wannan da sunan karamomi, ko mutum yana zaune yanzu sai ya ce ga wani malami wanda ya fi shekara 70 da mutuwa, sai ya ce ya kawo masa ziyara, sai a ce kuma wai wannan karamarsa ce. Kaga wannan karya ne, ba wata karama da ta nuna cewa mamaci zai dawo ana magana da shi ko yana yawo a cikin jama'a ko yana kaza, ba wannan karama da ta sani. Ko mutum ya zo ya faɗi wasu ƙarerakinsa ya ce daga cikin karamar wani ya san adadin geran duniya, ya san adadin yashin duniya, ya san kaza, rana ta zo ta kewaya shi, wata ya zo ya kewaya shi, kaza ya masa, kaga duk wannan ƙarya ce. Ina fata an gane, duk wannan ƙarya ce da sauransu. Ko a rinka faɗan wasu abubuwa wani lokacin da za a ga har suna taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan cewa wai wannan karama ce, wai wannan kaza ce da sauransu. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Sannan sai Ubangiji ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ƙarfafa Annabi Isa da ruhil qudus. Ruhil qudus shine malaika Jibril. Ina fata an gane. Kul nazzalahu ruhul qudus ala qalbika litakuna minal munzirin. Kaga Allah yana magana saukar da alqur'ani, sai aka ce ruhul qudus shi ya saukan maka da alqur'ani a cikin zuciyarka dan ka zama cikin masu gargaɗi. To kun ga waye ya saukar da wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine malaika Jibril. Saboda haka wannan shi yake nuna cewa malaika Jibril shine ruhul qudus, shine wanda Ubangiji subhanahu wataala ya karfafi Annabi Isa da shi. Lokacin da aka haife shi yana dan ƙarami, mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta zo da shi cikin mutane, ko sai Ubangiji subhanahu wataala ya bashi dama sai ya yi magana. Ko ba haka bai ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakat ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam aku jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kun ga ya furta waɗannan kalmomin ta hanyar ƙarfafarsa da Ubangiji subhanahu wataala yayi da ruhul qudus, wanda kun ga shi da kansa wannan wata mu'jiza ce wacce take nuna cewa lalle wannan manzo ne. Shi yasa ma mutanen suka rikice, kaɗan daga cikin su ne suka hankalta cewa mu'jiza ce daga gurin Allah subhanahu wataala. Sai Ubangiji yake musu inkari, shin yanzu haka za ku zauna duk sanda aka aiko da wani manzo, duk sanda Allah ya saukar da wata aya tasa, sai ku rinka kafircewa wannan abin da Allah ya zo da shi na shari'a? Wasu ku ƙaryata su ku ce ƙarya suke. Haka ya faru, suka rinka faɗawa ne ya zo kaza su ce ƙarya ne, kaza kaza su ce sihiri ne, kaza kaza su ce bokaye. Wa fariqan taqtulun, wasu ma daga cikin annabawan ku rinka kama su kuna karkashewa. Allah ya aiko annabawa da yawa wanda ba mu san su ba, bal annabi ma ba a bashi labarinsa ba. Wasu mutanen su suka rinka azabtar da su, wasu ma suka kashe su. Na fata an gane, suka kashe su, suka ainihin raba su da ainihin rayuwar duniya. To sai Ubangiji yake inkarin su, Ake gaya musu wannan aikin da suke ba daidai ba ne. Bari ku ji amsar da suka bayar. Wa qalu, sai suke cewa qulubuna gul, ai mu zukatanmu sun cika da wa'azi da abubuwa, saboda haka irin wannan maganganun da kace faɗa ya Muhammad kamar ba su da space a cikin zuciyarmu, ba wani guri da za su da mu iya sauraron su da za su iya shiga. Na fata an gane, kun ji amsar da suke bayarwa. Ubangiji ya ce bal la'anahumullahu bi kufrihim, Ubangiji subhanahu wataala bari ya la'ance su, an rufe zuciyar tasu ne saboda kafircewarsu ga Allah subhanahu wataala. Kalilan ma yu'minun, yan kaɗan daga cikin su ne suke karɓar imani, suke karɓar daidai. Na fata an gane, duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu irin wannan bayanin, sai su rinka ce a qulubuna fi akinna, ai a cikin zuciyar mu akwai wani rufi, zuciyar mu ta cika da karatuttuka da kaza da littattafan mu na baya. Duk waɗannan da kake kawo mana ba za mu iya fahimtar su ba, ba za mu iya gane su ba. Sai Ubangiji ya gaya mana a'a, ba haka ba ne, saboda kafircewarsu da kaucewarsu ga barin Allah subhanahu wataala, la'annahum, sai Allah ya la'ance su, sai aka tabar da su, sai aka kautar da su ga barin daidai, sai ya zama zuciyar tasu ba za ta iya ganin daidai da niyyar ta aikata ba. Ai da yawa za ku ga mutane da yawa suna aikata abubuwa, amma in ka kalli abin nasu a zahiri za ka ga lafiyayyen hankali zai iya nuna maka cewa ba haka ya kamata a yi ba, amma kuma sai ka ga su sun toge, sun dage, hakan su suke gabatarwa, so da zuciyar ce ba za ta iya karɓa alkhairi ba, ba za ta iya karɓar kaza ba, sharri ya riga ya rufe zuciyar. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Imam Bukhari yake cewa idan mutum ya zama yana aikata laifi, yana saban Allah, akwai wani abu da yake ɗigo masa daga sama, sai ya rinka ɗiga a cikin zuciyarsa. In ya ƙara yi ya ƙara ɗigowa, in ya ƙara yi ya ƙara ɗigowa, to wannan abun shi yake sa tsatsa a cikin zuciya. Shine abin da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da suke sururuta na laifi ya musu tsatsa a zuciya, shine nau'in amrad na zuciya. To akwai matakin da zuciyar za ta ga gaba ɗaya ta rini, barnar ta riga ta maimaye ta, to shine zaka ji ana cewa mutum yayi nisa baya jin kira. Kullun duk yanda za ka kai da yi masa bayani da yi masa kaza, hakan nan zai kawai shedan zai rinka bashi wata yar dama ta cewa to za mu gyara ne insha Allah dai kafin nan dai kafin mutu. Kullun yana ta rayawa, yana ta haka, yana ta haka, har sai ya ji an fara jan ransa, har sai ya ji cewa mutuwa ta zo masa lokacin da ba zai samu tsira ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله، أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum.
A lokacin da littafi ya zo musu daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake gare su na littafin da aka saukarwa da annabawansu. Wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, wanda kafin hakan sun kasance suna neman fatawa ko suna ba da hanzari ga wanda suke ainihin kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, lokacin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Fala'anatullahi alal kafiri, lalle la'anar Allah da tsinuwar Allah ta tabbata akan duk wanda suke kafircewa umarni ko doka ta Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala na gaya mana a wannan aya cewa a walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, lokacin da Allah ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani, wanda yake qur'anin nan yana gaskata littattafan da suka zo kafin shi, at-taura, injila da kaza, duk qur'ani na gaskata su. Su kuma Yahudawa sun kasance kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin saukar da alqur'ani, sai su rinka zuwa gurin mushrikai suna cewa ku tuba, ku dawo, ku daina barna, ku daina saban Allah, don akwai wani annabi da za a aiko a ƙarshen zamani, siffarsa ita ce kaza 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 kaza, in ba ku dawo kun bi daidai ba, idan wannan annabin ya zo za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da mu da shi mu yaƙe ku, kamar yadda aka kashe Adu, kamar yadda aka kashe Irama. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku dawo ku bi addini na daidai, ku jirawo zuwan wannan manzo ɗin. Ina fata an gane wannan shine abin da suke ainihin faɗa mushrikai. Shine malamai, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce shine faɗin ba wa kanu yastaftihuna alal ladina kafaru, suna kafa hujja ga wanda suke kafirai, suna gaya musu ga abin da zai zo, ga kaza ga kaza da sauransu. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, suna bayanin siffa ne ta annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa mu muna jiran annabin ƙarshen zamani yanzu, wanda daga cikin siffofinsa mun karanta a cikin littafinmu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, duk sun san siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani ya ba mu labari yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abanahum, sun san siffar annabi kamar ko fiye da yadda suka san siffar 'ya'yansu. Wani a cikinsu da aka karanta wannan ayar ya ce wallahi al'azim haka ne, mun san siffarsa dalla-dalla a cikin littafin. Ya ce kai mun ma fi yadda da shi ne annabi sama da 'ya'yanmu. Ya ce domin ɗansa bai sani ba, shin ɗansa ne ko matarsa ta yaudare shi, ta je ta yi fasikanci da wani. Ya ce amma ku annabi ya ga tabbas ya cika siffofin, lalle shi ne annabin da Ubangiji subhanahu wataala ya turo ƙarshen zamani. Sana in ban manta ba a tarihi, lokacin da babban annabi ya tafiya da shi, ko ba haka ba, suka je Basra ya zauna, sai wani bawan Allah ya zo ya ce wannan yaron ina babansa? Sai ya zo dan uwan babansa ya ce gani. Sai ya ce a'a, in dai wanda na sani ne to babansa ya mutu maraya. Ya ce lalle ƙwarai mahaifinsa ya mutu, ni na karɓi rukunsa ne bayan rasuwan mahaifinsa. Ya ce to shawarar da zan baka, ka daina fitowa da wannan yaron, don idan Yahudawa suka gane shi lalle za su masa makirci. Domin ne su duk wannan jiran da suke da wannan fatawar da suke da wannan kaza, a cikinsu suke so su ga annabin ƙarshen zamani ya fito. Ina fata ai haka suka ce laula unzila hadha alquran ala rajulun min alqaryatayn azim. Ga manya-manyan mutane a cikin mu, suwana suwana, duk ba za a sauka musu da wannan manzancin ba, kawai sai a je a ɗauko mana wani maraya wanda bai da kaza bai da kaza, shi kuma a ce shine annabin ƙarshen zamani. Suka ce a'a, lamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, sai suka kafirce wa manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ba su yadda cewa annabi ya zama shine annabin ƙarshen zamani ba. Aya ta gaba sai ta ba su uzuri dalilin ko abin da ya jefa su cikin wannan aikin, Allah ya kiyaye. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa la'anatullahi 'alal kafirin, la'anar Allah Ta tabbata ga duk wanda suke kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Hakika duk wanda ya kafircewa dokar Allah ko ya kafircewa abin da ya sani a cikin Alkur'ani na ilimi yake aiki da shi, to lalle la'anar Allah ta tabbata gare shi. Kun ga su ma sun gani a cikin littafin su, sai suka ƙi aiki da shi, sai Ubangiji subhanahu wataala ya karanta musu cewa lalle la'ana ta tabbata gare ku saboda dalilin kin aiki da abin da kuka gani na gaskiya a cikin littattafan ku. Ubangiji ya ce bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tir mashtarau, bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka siyo kawukansu da shi, cewa an yakfuru bima anzalallah, su rinka kafircewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na Qur'ani ko na ainihin wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bagayan, domin zalunci da kuma hasada, an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, suna hasadawa cewa Allah ya saukar da ni'imarsa a wani daga cikin bayinsa. Ma'ana sun kafirce wannan abin. Na farko akwai zalunci. Me zalunci? Shine mutum ya ajiye abu ba a muhallinsa ba, shine az-zulm, ziddil adal, shine kishiyar adalci. Adalci shine ka ajiye abu a muhallinsa. To su sai suka yi zalunci, sai suka ajiye abin ba a muhallinsa ba, yanda Allah ya ajiye sai suka canja. Bayan kuma sun san sun manta da cewa Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata, Allah shi ya fi sanin ina ya cancanta da ya ajiye ainihin manzancinsa, waye cancanta da ya zama manzo, Allah shi ya fi sanin wannan. Duk duniya sai da Allah ya duba zukatan mutanen duniya kam, sai aka samu ba wacce ta kai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ubangiji ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama manzo. Hatta kafirai da musulmai da kaza an yi rubuce-rubuce kala-kala a gano wani mutum ne wanda ya fi kowa matsayi a duniya. Daga cikin rubutun da kafirai suka yi, da yawansu sun gane cewa ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yasa wani ba Allah yake cewa a mafi alkhairin shaida ita ce shaidar da makiya suka bayar. Yace wal fadlu ma shahidat bihi a'da, mafi alkhairin shaida shine makiyinka ya zo ya gane cewa lalle kana da daraja, lalle kana da kima, lalle ka fi kowa daraja da kima, sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin rayuwar Annabi da yanda ya gudanar da ita da yanda ya zauna da sahabbai, ka san cewa lalle wannan daban yake a cikin mutane, yana da falala sama da ainihin falalar da mutane suke da shi. Amma duk wannan abu bai sa sun kalla ba, bai sa sun rage ga hassada da take ainihin a cikin zuciyarsu ba. Dama kuma hassada haka take, idan ta shiga zuciya majority sai ga sai dai mutum ya mutu da ita, Allah ya kiyaye. Sannan kana ƙara tana ƙara girma, shi kuma mutumin da kake wa ni'imarsa tana ƙara girma, ka tana ƙara girma, wata falalar tana ƙara zuwa, haka haka haka, sai ga mutum ya zama ya yake da suna ya gama da ya balbalce a duniya ba tare da ya samu abin da yake so ba. Allah ya raba mu da ciwon hassada. Hassada musifa ce, in ta sarki zuciya mutum kam yana shan wahala, sai ga mutum yana ta rayuwa, yana ta shan wahala, yana ta damuwa, yana ta shiga wani yanayi, ya rasa yanda zai. Kuma sannan babbar matsalar shine ita hassadar ba ta sa ni'imar ta gushi. Duk abin da za su yi su dawo su yi kaza, ba wani abu da zai rage manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zai su ji yau an karu, yau wasu ma sun ƙara zuwa, yau an karya Faris, yau an karya kaza, yau an samu nasara kaza, yau su wane ma sun zo sun mika wuya, wane ma ya zo ya musulunta. Haka suka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka samun ci gaba har ya bar duniya. Kullum addinin musulunci ƙara bunƙasa yake. Addinin da ya fara da mutum biyu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na Abubakar, sai wasu yan ƙananun yara da suka zo suka ba da gaskiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin malaman hadisi suka ce ya bar duniya ba a san adadin sahabbansa ba. Wasu suka ce an samu sahabbai sama da 110,000 na manzo Allah wanda tare suke da shi a ƙarƙashin da'awarsa suke, da ya ce ku zo za su zo. Na fata an gane. Kai wasu ma suna ganin adadin mutanen da suka halarci Hajjatul Wada sun fi wannan adadin. Wasu malaman hadisi suna ganin sun fi wannan adadin, kuma suna ga wannan shine mataki na ƙarshe Ɗabakar sahabbai guda 12 ita ce ɗabaka ta ƙarshe wanda bai taɓa ganin annabi ba sai lokacin hajjatul wada. A nan ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum zai zo ya su gaisa, a yi kaza, a yi mubaya'a, ya nuna yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma in ya koma shi ma abin da zai ci gaba da yaɗawa kenan a cikin ainihin mutanensa. Kai har aljanu sai da suka zo suka saurari karatun annabi sallallahu alaihi wasallama, suka saurari qur'ani, falamma qudiya wallau ila qaumihim munzari. Annabi yana gamawa suka koma suka je suna wa mutanen su gargaɗi cewa inna sami'na qur'anan ajaba. Suna musu wa'azi, suna musu gargaɗi, suna nuna musu ga gaskiya mun gano ta, to me ya rage kuma na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama hasada? Wani mai hikima ya ce duk wanda ya ce zai yi wa zai tofawa sama kaki, to zai bata fuskarsa kuwa, ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya ce yanzu shi sama ce sai man laifi, kaki zai kako ya tofa a sama, zai bata fuskar. To haka duk irin yadda mutum zai wani rubutu, yi wani yunkuri, yi wata magana da niyyar ya bata annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ya ci kasa. Sai Ubangiji ya nuna masa iyakarsa a take, sai kaga an fahimce shi, an fahimci cewa wannan fa ga yanda ya sa gaba, wannan fa kaza kaza, niyyarsa ya ci mutuncin annabi, niyyarsa kaza, niyyarsa kaza da sauransu. Ƙarshe sai ya gama Allah ya dora masa wata masifa. Ko wannan na kwana kwanan nan ba kama yi da wata wuta ba, kawai yana tafiya a mota, Ubangiji ya sa motar wuta fu ta kama. Ai ba zai yi ka ci mutuncin annabi ba ka zauna lafiya. In an bakka ma to an bakka ne da kanka, ka gama taruwa an maka talala, ƙarshe a zo a yi maka kamun da za ka nuna cewa ka shiga uku, ka lalace. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka dawo da fishi akan fishi. Malaman tafsiri suka ce wannan abubuwa ne guda biyu. Fa ba'u bi ghadabin shine fishi na farko da Allah ya yi fishi da su. Ne isa Ubangiji subhanahu wataala yayi wannan fishin da su? Saboda sun kafirce wa attaura, littafin da aka saukar musu, sun kafirce wa littafin da aka saukar wa annabawansu. Sai Ubangiji ya yi fushi da su akan kafirce wa littafin da Allah ya saukarwa da annabawansu. Ina fata an gane. Sai kuma Allah ya ce ala ghadabin, sannan Ubangiji ya ƙara yin wani fushin da su saboda kafircewarsu ga littafin annabi, shine ainihin alkur'ani mai girma. Kun ga littafinsu ya zo ya yi magana cewa ga annabin ƙarshen zamani, ga siffofinsa, ga kaza, ga kaza, ga abubuwan da zai zo da shi. Sai suka kafirce, sai suka ƙiyarda, suka ƙiyarda da wannan abin da aka saukar a cikin littafinsu. Sannan alkur'ani shi ma ya zo ya yi magana ga annabin ƙarshen zamani, ga siffofinsa, ga kaza, shi ma sai suka kafirce. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wataala ya fushi da su. Na fata an gane. Shi yasa wata ran Malam Jafar yana karatu ya ce idan kana so ka ga al'ummar da take da tarihi baki, ita ce al'ummar Yahud, ita ce wanda Allah ya fishi da su, aka sanya su suka zama barrai, aka sanya su kaza a nau'in halaka da azaba kala kala Ubangiji ya musu. Ba ku duba ku gani a yau su ne abin koyi mu, wai su ne duk abin da suka zo da shi shine wayewa. Duk abin da yake ba a gurinsu ba ne to ba haka ya kamata a yi ba, irin nasu wai shi aka ya kamata a koma a yi. Sannan su kuma sun yi kuɗaɗ da sun gaba ɗaya sun yi formatin namu, duk wani abu da yake namu na daidai sun canja mana shi da nasu. Mu ma kuma muna jin cewa ba za mu iya dawowa mu bi namun ba, ba za mu iya sakin nasu ba, ba za mu iya kaza ba da sauransu. Ku duba ga tun daga kalli watannin musulunci, yanzu kowa ne yake tsaya ya ƙirga yau Muharram muke, yau Jumada ula, yau kaza, yau kaza. Amma nasu ba, in wani gurin ma ba za ka iya cewa ba ka san nawa ga wata ba, ba za ka iya cewa kaza kaza ba da sauransu. Na fata an gane. Karshe sai aka ce to da shi ne za a rinka muku albashi. Suka san hanyar da suka shiga suka fita suka yi haka. Kaga tun da kuɗi na shigowa dole ka riƙe ƙirga, dole ka iya, dole kaza, dole ka manta da wancan. Na fata an gane. Shi yasa ma sai shekarar musulunci ta zo ta fita wani ma bai sani ba. Amma waccan kuwa tun kafin ta zo muke wa junanmu albishirwa. In kana na san ba shi da asali a shari'a ka zo kana hafi nuya ko da ta musulunci ce ko ba shi da asali a shari'a, ba a samu wannan ba a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama. To in ka ga in ba a yi a wancan ba, ni ba da aula kuma a ce ni wancan ka haƙura, ba addini ba ne.
In kai ka saba Allah subhanahu wataala. Za ku duba ga yadda yara za su rinka ɗiban motoci ana tafiya zuron, ana abubuwa na saban Allah, na shahodiya, na kaza na kaza, da murna cewa wai sabuwar shekara, wai bikin sabuwar shekara, kaza kaza da sauran. Tun yanzu za ka ji mutane suna ta neman hotuna, da Allah ka turo min hoto zan sa a status na Happy New Year na kaza, haka haka, suna wa junansu fatawa, suna kaza kaza da sauransu. Na fata an gane. Saboda haka lalle wajibi ne mu tsaya mu kula, duk abin da yake namu ne mu ɗauka, wanda yake ba namu ba ne, nasu ne, mu ba su da kayansu. Sosan gaske na gaya mana yau a kuɗi ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya umarce mu mu saba musu har a cikin abubuwan da suke na mu'amala na al'ada, sai da aka ce mu saba musu. To ina kuma ga abubuwan da suke na addini, ina ga ka ɗauka ka ce irin nasu za ka gabatar, irin kaza da sauransu. Haka yana da kyau duk inda musulmi ya samu dama ka zama wakilin musulunci. Ba za ka iya kau da barna gaba ɗaya ba, amma kan iya bakin ƙoƙarinka. Duk yadda ka shiga kai ƙoƙarin ka ga tasirin musulunci ya fito a gurin saboda zuwanka da kuma kasancewarka musulmai. In kai haka, ɗan abin da ka gaza ko wanda ya fi ƙarfinka, sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya affafa maka, an yafe maka. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce walil kafirina azabun muhin, azaba mai radadi ta tabbata ga duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala. Ma'ana duk wanda ya tawaye wa dokar Allah, duk wanda ya kauce wa tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle zai gamu da azaba ta wulakanci. Wannan wulakanci ne ya wuce mutum ya shiga wutar jahannama, shine ƙarshen wulakanci, mutum ya ta shan azaba kala kala. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu, Allah ya samu dace.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa idza qila lahum aminu bima anzalallah, idan aka ce da su ku yi imani da abin da ya zo daga gurin Allah subhanahu wata'ala na daga Alkur'ani mai girma, qalu, wai sai suke cewa nu'minu bima unzila alaina, mu mun yi imani da littattafanmu na farko, su Attaura, su Zabura, su Injila, wa yakfuruna bima wara'a, duk abin da yake ba shi ba mun kafirce masa. Ina fata an gane, kun ji uzurinsu. A su wancan na farko da aka turo sun yi imani da shi, amma fa duk abin da ya zo bayansa ba shi ba sun kafirce masa. Ubangiji ya ce wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahu, bayan shi Alqur'anin gaskiya ne kuma yana gaskata littattafan nasu, gaskiya ne yana gaskata littattafan nasu, amma duk da haka sai a su ba za su imani da wannan ba, su wancan na farkon shi suka yi imani da shi. Sai Ubangiji ya musu raddi ya ce to idan gaske ne kun yi imani da littafin da aka aiko muku da shi, kun yi imani da manzannin da suka zo muku, falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuka rinka kashe annabawan Allah min qabl, wanda suka zo kafin su, me yasa kuka rinka kashe su in dai gaske ne kun yi imani da manzannin? In kuntum mu'minin, in dai gaske kuke ku kun yi imani na ƙwarai.
Haka ashe kenan kun san shi rashin rabo kawai wata siffa ce da take tabbatuwa ga mutane. Idan mutum ba shi da rabo, ba shi da rabo. In ka biyo shi ta nan sai ya kauce ta nan, in ka biyo shi ta nan sai ya kauce ta nan. Kaga sun san cewa fa ba su ba da imani da wancan littattafan na farko ba, sun san cewa ba su imani da wancan annabawan da suka zo musu na farko ba, sai da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa ayoyi guda 9. Kowace aya ta zo sai sun kafirci, su ƙara cewa a ƙara kawo wata, a ƙara kawowa su kafirci, haka sai da aka yi guda 9, kowace sai da suka kafirce mata. Amma kaga yanzu suna tashi ba da uzuri sai suka ce su sun yi imani da littafinsu na farko. Haka tunda sun yi imani da littafinsu na farko a ƙyale su, ba sai an ƙara rikito musu wani ba, sai an yi kaza ba. Sai Allah ya ce to me yasa kuka kashe annabawa, me yasa kuka yi kaza, in dai gaske ne kun yi imani da ainihin littattafan da aka saukar muku. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika Annabi Musa ya zo muku da mu'jiza kala kala, sun mastaqaddimul ijla, sannan kuka koma kuna bautar dan maraki, min ba'dihi, bayan sa, wa antum zalimun, alhalin kuna masu zaluntar kawukan. Lokacin da ainihin Annabi Musa ya tafi munajati da Allah subhanahu wataala, shine kafin ya dawo kawai sai suka koma, Musa Samiri ya sa musu wani dan maraki sai aka koma bauta masa. Annabi Musa yana dawowa daga munajati da Allah sai ga gaba ɗaya ai kowa ya koma bautar dan maraki, an ajiye ainihin bautar Allah a gefe, an koma yanzu dan maraki ake bautawa. Shine Annabi Musa ya koma ya riƙe annabi Harun yake cewa ya aka yi haka, me isa ka bar su suka bata, me isa kaza, ya riƙe kansa da gemunsa, ce ya bina umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra's, kada ka fuski kaina, kada ka fuski iyayi na, ba yanda na iya da su, na yi iyayi na. Na fata an gane haka Annabi Musa ya ta fama da su, ya ta kaza da sauransu. Amma kaji kuma a lokaci guda suna cewa mun yi imani da abin da aka saukar mana, mun yi imani da abin da yake kafin nan da sauransu. To kaga an koma wa tarihi sai a gane cewa wannan maganar da kuke faɗa ita kanta laifi ne, ƙarin laifi ne akan laifi, domin ƙarya ne abin da kuke faɗa ba daidai ba ne. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika Annabi Musa ya zo muku da mu'jizozi, mu'jiza Allah subhanahu wataala ya bashi guda 9 ko daga ciki ‘yan kadan a Araf Allah subhanahu wataala ya faɗi su, akwai irin su kwarkwata, akwai irin su fara, akwai irin su jini, akwai irin su kwaɗi, sai kuma ɗufan. Duk Ubangiji ya saukan musu da nau'i na irin wannan azabar. Shi kwaɗi sai mutum ya zo gida kawai za a kwanta sai ga gaba ɗaya kwaɗi ya cika kan shimfiɗar, sai dai ka haƙura kai ta yawo kai ta kaza, duk inda ka je za ka zauna kawai sai ga kwaɗi sun cika gurin. Suka zo gurin Annabi Musa suka ce a roƙi Allah ya yi mana, in ya yi mana za mu bi daidai, za mu dawo kaza. Ana yaye musu suka ce sun saba, ba za su bi wannan abin da aka ce za a yi kaza ba. Sai aka sauka musu da jini, da ka ɗauki ruwa za ka sha sai ga ya zama jini. Suka rinka zuwa ma gurin masu imani wanda suka yarda da Annabi Musa, sai ce kishirwa ta dame ni, kwana na kaza ban sha ruwa ba, ina so ka guntsi ruwan a bakin ka sai in buɗe bakina ka feso mu. Yana buɗa da an feso masa kan ya zo bakinsa ya zama jini. Suka zo gurin Annabi Musa suka ce a Allah yayi mana, in dai an yayi mana za mu dawo, za mu bi daidai. Ana yayewa shi ma suka ce a'a. Aka saukan musu da kwarkwata, ta rinka cinye abincinsu, tana kaza tana waye. Wani daga cikin malaman tafsiri ya ce ai fara aka fara saukarwa, da fara ta je ta cinye abincin, suka roƙa aka yaye musu suka ƙi. To ɗan ragowar abin da yake yi wa fara kaɗan, sai Ubangiji ya sauko da tsutsa, ita kuma sai ta rinka malkaɗe ragowar tana cinyewa. Daga nan suka ƙara garzayowa akan cewa a yayi musu, aka yayi suka ƙi, suka ƙi karɓa. Sai ɗufan. Akwai bambanci tsakanin ɗufan na zamanin Annabi Nuhu da kuma na zamanin Annabi Musa. Shi na zamanin Annabi Nuhu na halaka ne, shi kuma na zamanin Annabi Musa na azaba ne. Na fata an gane, shi na zamanin Annabi Nuhu na halaka sai ya fara daga tanderin waina. Ai kaga duk lokacin da aka ce ga ruwa ya fara tsatsafowa daga tanderin waina, ai alama ce ta tashin hankali. Shine gurin da ruwa ya sauka yake konewa. To ga ruwan nan daga nan ina ne kuma ruwan ba zai bullo ba. Sai aka ce sama fito da ruwanki, ƙasa fito da ruwanki, sai duniya ta haɗe gaba ɗaya, ruwan ya haɗe ya dirbiyar da su. Shi kwa ɗufana na zamanin Annabi Musa a ƙasa yake yawo, bai haɗe da sama ba.
Kawai iya ƙasa yake tafiya fu da kaje ƙofar gidanka sai ga ɗakuna da ko ina ya cika da ruwa. Kana zuwa guri zaka zauna ku sai ga ruwa yana ta yawo ya cika, sai dai kai ta yawo, sai dai kai ta tafiya, ba dama zama, ba dama kwanciya. Suka zo suka ce a yaye mana, ana yayewa za mu imani, ana yayewa suka ce sun kafirta, ba za su bi abin da aka ce ba, ba za su bi kaza ba da sauransu. Kun ga kenan Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ayoyi kala kala, amma gaba ɗaya suka kafirce musu. Haka ya ƴan uwa, kar mu zama daga cikin masu kafircewa Allah subhanahu wataala, mu zama masu imani da addini, masu bin shari'a sau da kafa. Dan wallahi azim duk wanda ya kafircewa dokar Allah, duk wanda yake saba wa Allah, to lalle ana jiye masa tsoron fushin Allah. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya fushi da kai kuwa, shikenan ka riga ka halaka ka tafi. Amma zaman ka lafiya shine ka sami yarda Allah, ka samu kusanci a gurin Allah, sai ga Ubangiji ya zama shine ganinka, shine hannunka, shine kafarka, shine idanka. Yanzu kai saboda kusancinka ga Allah kare ka ma za a rinka. Zuciyar sai ta nufaci ka yi saɓon sai a haɗa ka, idanka ya so ya kalli abin banza sai a hana idan, hannunka ya so ya taɓa abin banza sai a hana. Haka Allah ya ce, bawana ba zai kushi ba yana neman kusanci a gare ni har sai na zama ni ne hannunsa da jinsa da kafarsa da komai nasa. Kaga mutum duk yanda za a yi kaza na sako zai ji shi zuciyarsa ba ta so, ba kuma za ta yi ba, saboda Ubangiji ya kare. Na ka sai ka yi wancan aikin na farko na dakewa akan bin dogon Allah, sannan shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya zo ya maka wannan aikin sai a kare ka, sai ya zama ka zama na kusa-kusa da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ubangiji ya ce sun matsakasumul ijla, sannan ka riki dan maraki ya zama muku abin bauta min ba'dihi, bayan Annabi Musa, wa antum zalimun, alhalin kuna zaluntar kawukanku. Ma'ana kuna zalunci, kuna ajiye abu ba a muhallinsa ba. Bauta ga Allah take, amma ku sai kuka zo ka ajiye ta da ga ainihin dan maraki. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa mu aladan, wanda ne kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.